Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barka mu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Musan Addinin Mu Daga Titi. Shirin Musan Addinin Mu Daga Titi shiri ne wanda ya saba kawo muku tambayoyi wanda suka shafi addinin Musulunci, wanda ake jin amsoshinsu daga bakin sauran 'yan uwa wanda muka haɗu da su a bakin titi ko kuma a bakin wata hanya. Wanda a cikin wannan makon ma, insha Allah, tambayar mu ita ce: wace addu'a ake karantawa yayin fita daga gida? Ku biyo mu don kallon yadda za ta kasance tare da amsoshin da za mu riska a cikin wannan anguwa da muke ciki. Na Musan Addini Daga Titi, tambayar mu ta yau ita ce: wace addu'a ake karantawa yayin fita daga gida?
Ok, addu'ar da ake karanta bayan fita da lokacin fita daga gida ta kwanta min ne.
Wace addu'a ake karantawa yayin fita daga gida?
Eh, ni dai in zan fito daga gida ina karatu ne da fassara Hausa.
Wace addu'a ake karantawa yayin fita daga gida?
Eh, to gaskiya nan ban sani ba.
Wace addu'a ake karantawa yayin da za a fita daga gida?
Wallahi tallahi ban sani ba.
Wace addu'a ake karantawa yayin fita daga gida?
Yayin fita daga gida, in ka iya Larabcin to shine, in baka iya ba za ka ce Allah ya dawo da mu lafiya.
Wace addu'a ake karantawa yayin fita daga gida?
Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance, inda muka samu amsoshin tambayoyinmu daga bakin al'umma mabambanta, inda amsan tambayan nan ta zama ita ce: bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ku biyo mu cikin wani shirin dan jin da wace tambayar za mu zo muku tare da ni, Mujahid Salisu Aisami.